Real Obey Alai.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
To, za mu so mu ji takaitaccen tarihin wane ne Real Obey.
Ok, Real Obey Alai wani mutum ne wanda aka haife shi a unguwar Bacirawa ne primary da secondary ina a ne primary a Bacirawa, ne secondary a Ungwaggo, and then na je na yi tertiary institution a Sokoto.
Masha Allah. Ta yaya aka yi Miss Obey ya tsinci kanshi a harkar nan ta ɓangaren waƙa?
Eh to, waƙa ni tunda na taso, kawai ina tasowa na ji ni ina son waƙa. Kawai wata rana sai na samu kuɗi, sai na tafi studio, sai na yi waƙa.
Kana bugawa sai Allah ya taimaka kawai sai waƙa.
A'a, da aka buga, wasu su ji, wasu su kushe, wasu su ji, wasu su kushe, wasu su yabe mu, in mun tafi su kushe. To haka aka gradually gradually ana ta girma, ana ta girma har aka zo zuwa yanzu, amma ba a gama girma ba tukunna.
Har yanzu dai.
Eh, saboda mafarkin international.
Allah ya
Amin dan nabi.
Ya kai ka zaɓi waƙar hip hop? Waƙoƙin da ake sai ka ce kai bari ka zaɓi hip hop, ya aka yi ka zaɓi?
Eh to, a lokacin da na fara waƙa, abin da ya sa na zaɓi waƙar hip hop, a lokacin waƙoƙin hip hop sun fara trending a arewa, saboda I think na fara waƙa tun 2015. Na shiga studio muka yi wata waƙa, waƙa ta farko muka yi ta ta Happy Sallah, da ni da abokanai na da Bello Ibrahim Billy O Legend kenan. Waƙar farko da muka yi da shi na je ta. To abin da ya saka min interest ma in ci gaba da waƙar, ranar da muka je za mu yi waƙar da ni da shi da sauran abokanai na, kowa ya je verse ɗin shi. Billy O da ya zo yana an sa mai kiɗan yana ji, sai ya ce to kowa ya mai nashi verse ɗin ya ji tukunna before ya nashi, saboda ya san inda waƙar ta dosa. To ni lines ɗina akwai wasu dirty words a ciki, kin gane, da irin haka zagi. To kin san shi kuma legend ba shi a cikin irin line nan, sai ya ce a inda haka za ku yi kwani zan tattara kayana, ba zan shiga waƙan nan ba, ba ni za a yi ta. In kuma kuna so in shiga waƙar ku, to sai kun gyara kalaman ku. To a nan ne sai kaina ya dima, na ce oh, waƙa ma dama ba wai kawai yan iska ba ne suke waƙa kenan, akwai saƙon da ake isarwa. Ok, to zan zama mawaƙi. Daga nan ɗauki niyya, sai na ta yi har zuwa yanzu.
So mu ji wace waƙa ce ta farko da ka fara yi.
Ita ce ta Happy Sallah ta farko wadda na fara yi.
Za ka ɗan iya mana ko ka manta ta?
Kai, wallahi na manta abin da na ce a waƙan, amma dai zan iya tuna chorus ɗin, amshin kenan. Shine ake cewa yaran G-Star mun danno, Happy Sallah muke big boys. Iya nan na riƙe. Eh, lokacin da ƙuruciya gaskiya.
Da aka yi waƙar ba ta ko da daɗi ko ba daɗi kawai.
Ta yi daɗi, amma dai na manta ta.
Wace waƙa ce sanadiyar waƙa kowa ya san wannan shi ne waƙa?
Eh to, akwai waƙa ta dai da waƙoƙi na da suka fasa duniya, amma su waƙoƙin sun fi fuska ta fasa duniya.
To ko za mu
Kamar lokacin farkon shigowar manhajar TikTok a arewa, ni dalilin ma da yasa na ɗauko TikTok ɗin na buɗe shi, akwai wata waƙa Tashin Kai, wadda lokacin ta baza TikTok. In dai kina TikTok a lokacin to kin ji waƙan wadda ake "Hello sweetheart, hope komai normal, ina ruwanka idan komai normal, za mu yi anko ka ce mini normal, da na kira ka kwani na ji." To ita yau kin santa. To ita sai kuma wata wadda ake cewa "Hello, na ce an samu abar me a bayar da na yi magana da wa da kai mana mai gintsa waya yan matan wrong number."
Kai ne kai ma wannan waƙa?
Din ni na yi su. To kuma waƙa ta da ne last wadda ban ƙara releasing ba, to ta kai shekara ɗaya, dan tana niyyar tunkara shekara 2, ita ce waƙar Tarko, wadda Dadi Hikima da Bilkisu B Safana suka yi bidiyon ta. Eh, an tafi shekara 2.
Za mu ɗan iya jin ita ma?
Ita ce wadda jarumar take cewa "Tarko na shiga, gani nan zuwa gare ki, in ban ganki ba rayuwa ta baskuni, a ina kike, gani nan cikin huƙuba da tsanani wuya zuciya ba wani kai ne."
Ok, kenan kana iya rubuta waƙa ka rera a bar, ko kuma kana iya rubutawa sai wani ya rera maka ita?
Ni na rubuta, ni na rera, ni na kira macen da ta ɗora su, kuma jarumai ne.
Eh, sai su.
To suna da feature ɗin da in suka hauta za ta yi kyau, kuma abu dama ana duba collabo, menene za a iya tashi kyau. Sai aka je a lokacin da aka yi bidiyon, ba inda ba mu tarwatsa ba, tun daga kan TikTok, Facebook, Twitter, WhatsApp, Instagram, TikTok ɗin, ba inda ba mu tasa ba da waƙa, saboda an yi wani an mata wani aiki wanda ba a taɓa yin irinsa ba a Kano. Saboda kwana wajen 3 aka yi ana ɗauka aiki. Iya extras an zuba mutum sama da 300 wayanda Daɗi ya ta kashewa kafin ya zo gurin ita jarumar kenan.
Ok, kafin ya zo ya
Kafin ya zo ya taimake ta, ai ita tarko ta shiga na soyayya.
Shi kuma sai Dadi Hikima sai ya zo ya cece ta. Railway muka je muka cika ta da mutane, Dadi ya ta dukan su har ya ɗauke ta.
Wani mawaƙi kake da burin a ce ya waƙa da shi?
Ice Prince.
Ice Prince. Da wani babban waƙi ka taɓa yi?
Bello Ibrahim Bilio.
Shi ne babban waƙi ka taɓa yin waƙa da shi. Ya waƙan take?
Ita ce tafi sallan nan da na kasa kawo miki, amma shi kamar na riƙe baitin sai ce, "Yau waƙar happy sallah, ga kiɗa ba a capella, sai ku ji mu bayan Allah." Shi ma iya nan na riƙe na shi, wallahi na manta saboda shekara 10 fa yanzu.
Ok, to na ji ka ce ka yi waƙan kuma Daɗi ya hau ga bi safana. Ya aka yi waƙan ta tafi Kano bayan?
Eh, to ai ni ɗan hip hop ne, kuma mai gidana, manaja na, wanda in zan yi sai ya ce in yi nake yi. Wato Kamil Ibrahim da Hausa, shi kuma darakta ne mai zamani, mai tafa da zamani na Kannywood. Eh, dan a yanzu haka a cikin daraktocin Kannywood dole ne ma sai an sa shi.
Idan za a je
Idan dai za a sako daraktoci a masana'antar Kannywood, sai an sa shi.
Kenan ka shiga masana'antar.
Eh, ta dalilin sa na shiga masana'antar Kannywood.
Shi yasa waƙan ka har wanda ya kare
Shi yasa har suka hau suka kuma ta yi daɗi ne haka, kin gane? Ta yi daɗi, eh, ba ma iya Ta yi daɗi.
Kuma za mu je mu duba ta insha Allah.
Akwai latest ma suna nan.
Masu zuwa. Wace matsala mawaƙan hip hop suke fuskanta a yanzu?
Kin zo daidai inda nake so. Matsalar da mawaƙan hip hop na arewa yanzu suke fuskanta, amma ba su sani ba fa, shine gasa.
Eh, su ba su
Yau idan wani ya saki abu, saboda wannan manhajar ta TikTok, abin da yake trending habaici kawai, shikenan, ba wanda zai je faɗaɗa tunaninsa ya kawo wani sabon abu da ba a taɓa ji ba, ya kawo saboda ya ƙoƙari ya addu'a ya kuma promoting ya tafi a TikTok ko a da sauran gurare dai da streaming. A kawai ai wane yanzu habaici ne yake tafiya, saboda haka bari in je in ta habaici. Wanda zai waƙa makiya, masada, matsangwama, na ci gaba, this and that. Duk haka waƙoƙin TikTok suke. Inda kina hawa TikTok da duk mai kallo ma in yana hawa TikTok, shine waƙoƙin yan hip hop na arewa yanzu. Wannan abun yana ci mun tuwo a ƙwarya.
A wani ɗan kake sauraron waƙoƙin sa na ɓangaren?
Next X. Ina sauraron waƙoƙin Next. Producer na ne, shi yake min kiɗa, tare muka taso muke waƙa. To gaskiya eh, ina jin waƙarsa.
Eh, wanda kake so kai koyi da shi daga ɓangaren?
Promoter. Saboda 'yan kudu suna tashi na gurin promoter. Kwanan nan arewa da Lilin Baba ya saki album ɗin shi, ce ku can jama'a da aka dinga yi saboda yayi billboard, yayi billboard. Mutane suna waje ba su sanya ake samun kuɗi a waƙa ba. Wannan abin dama ya kamata gwandama da kika zo da nan gurin. Kawai mawaki ko fim in a gan suna hawa motoci sai a dinga ai duka nawa fim yake ba su. Su mutane ba su san menene social media ba. Kuɗi da suke social media wanda ake generating babu su a hannun mutane, babu su a Najeriya, babu su. Akwai kuɗi a social media na fitar hankali.
Wanda ake samu sanadiyar.
Ehe, bayan yi wannan abin ana tunanin zai asara billboard ɗin da ya yi da menene da menene da aka dinga streaming, sai da waƙar Lilin Baba ta hau top a streaming a Apple Music. And then Lilin Baba ya ƙara, bai tsaya ba, haka yake promoting. In ya zo nan ya ga almajirai, Lilin Baba a matsayinsa na Lilin Baba zai iya cire riga ya dressing ya shiga cikinsa a bidiyo, kuma wace waƙa zai sa? Wannan Malau ɗin.
Challenge.
Ita zai sa. Ya yi bidiyon ta ya fi so 50 ya ni wanda na gani. And then ya zo ya ƙara saka open verse, ya ba upcoming artist dama su zo su ma su yi, saboda a ji basirar ka ko banza ka dan motsa. Eh, sannan kuma waƙarsa shi ma ta ƙara motsawa. Engagement zai ta zuwa, zai ta zuwa, zai ta zuwa. Dan har yanzu Malau ba ta tsaya ba. In yan gari suna ganin ta tsaya, wallahi ba ta tsaya ba. International take tafiya. Ba mafarkin sa nan ba, Senegal, Tanzania. A yanzu haka ana kan matakin Lilin Baba ya waƙa da Diamond. Haka muke fata, kuma insha Allah za a yi.
Allah ya bi da Na kira za ka yi ga mawaƙan hip hop na ɓangaren?
Amin. Mawaƙan hip hop da suke arewa, abinda shawarar da zan ba su shine su koma shekara 15 da ta wuce, ma'ana su mai da tunaninsu kenan. In za su yi waƙa, su ɗau alƙalami, su ɓata dare,
Suna rubutu.
Su yi tunani me ban taɓa jinsa ba. In ka ji shi sai ka yi ƙoƙarin samar da shi duk yadda zai goge ma, kai ƙoƙari shine creating wannan. Shine in ka saki waƙa, duk wanda zai ji, tsoho zai ji, tsohuwa za ta ji, yarinya za ta ji, yaro zai ji, mata aure za ta ji.
Kowa zai
Shine nasara a waƙa. Target audience kenan. Shi muna rasa shi a arewa. Sai na ƙara faɗa wani misalin, saboda ni in dai mutum ya yi gas, ya yi abu, ya tashe ni, ya tasha. Yanzu kamar Bilal, da ɗan modeling ne, modeling aka fi sanin Bilal Bilal da shi. Bilal ya taso ya shigo cikin waƙa. Akwai wa'inda ma masu gidansa ne a waƙa, Amma yanzu su da kansu sun san yanzu yayi gaba, saboda in zai abu da gaske yake, kuma tana kai mai, kuma za ta ci gaba da kai mai insha Allah. Kuma duk wanda yake irin wannan abu za ta kai mai.
Insha Allah.
Yawa, saboda haka promoting gaskiya ne, a dinga promoting. Promoting gaskiya ne, abu mai kyau gaskiya ne, ba haka ba? To shine.
Tabbas, Allah ya ba mu.
Eh, yanzu Startalk Naija ɗin nan kuma da ba ku sa kayan aiki ba da me da me, ba za a kalle ku ba.
Wani shiri za ka yi masoyanka na fitar da waƙa da zafi da za ta kowa ya ji?
Eh, masoyana, ina mai muku albishir da cewa akwai album ɗina da zan saki wanda na aka yi sponsoring, watakon tashar Africa Magic Hausa suka ɗau nauyin shiri a sakamakon winning da na sabon tauraron Arewa. Yanzu ni ne akan wannan kujerar, ni ne sarkin a shekara ta zagayo. To akwai album EP kenan, standard EP, wanda ana nan ana kan aikinsa, wanda za a saki. Sannan kuma akwai single nawa, a yanzu haka ina da sun kai guda biyar. Ina tsara su ne in ga ta yaya schedule ɗin za su zo gare ku, ku ji daɗin su insha Allah, kuma za ku ji daɗin su. Amin, amin, na gode sosai. 87 miss call ta min, 87 miss call Anisa, 93 miss call ta min, 93 miss call Amina, ah, miss call, miss call, sun haukata ni da miss call. Sunana Mubarak Ridwan, wanda aka fi sani da Real Obi Alai. Ku kasance da tashar Star Talk Naija domin samun ingantattun shirye-shirye. A gode.